Ko za dan yi aure, ba za a iya auren 'yar TikTok ba. An ce in za ka zaɓi mace, ka zaɓi mace mai addini saboda 'ya'yanka su yi alfahari. Ko matan TikTok, har ga Allah, sorry to say, duk macen da za ta yi rawa ba ta kunyan ido ko kuma wani abu. Kaga da sake. Babba ce sosai, like ta gani da ni da sister na kamar wasa, ta ce tana so na, sai sister na tana ta dariya, ta ce za ta karɓi number na. Da ta karɓi number na, tana chatting ma ni bana respond, har na zo na fara respond kuma at the end da hajiyan mu ta gani sai ta ce ba za ta yarda ba. Mutane suna da wani ya ce kana abun mata, wani ya ce kana kaza, wani ya ce kana kaza. And har ya kai mama na ranta na ɓaci, tana magana ba ta so da irin haka.
To me yasa baka je ka kai wa Hisba ƙorafi ba?
Kai wa Hisba ƙorafi? Ni ban fara aikin Allah ba tukunna. Shine Allah ya bar wa Abba mulkinsa. Iya fata na kenan, saboda ni yanzu abin da yake damuna a duniya kenan. Bayan haka babu bani da matsala ne.
Kenan kana goyon bayan Hisba su ci gaba da aikin Allah.
Insha Allahu. Amma Allah ya mana tsari da su.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ciwo.
Da farko sunana Manush daga Bauchi.
Amma ainihin sunanka ba?
Sunana ainihi Muhammad Manush.
Na'am, to Muhammad, ya aka soma rayuwa?
An haife ni a Bauchi. Na yi boarding school a Bauchi. Sannan na gama, na yi jami'a a Niger har zuwa dai yanzu.
To ya aka yi ka tsinci kanka a Kano?
Aiki na zo yi.
Wani aiki?
Aikin asibiti.
Na'am, to ya aka soma aiki?
Ina aiki a asibitin Nasarawa, Sasunusi.
To ya aka tsinci rayuwa?
Rayuwa an yi abubuwa da yawa kuma an yi abubuwa kala-kala.
Me da me aka yi?
A rayuwa an yi abubuwa, akwai abu mai kyau, akwai mummuna, dole daman ɗan adam.
Misali, tsawon shekarun tasowarka, waɗanne ƙalubale ka fuskanta?
Da yawa.
To wanne za ka faɗa masu kallo?
Na fuskanci ƙalubale a gun abokai, 'yan uwa. Amma a gun 'yan uwa, ni dai gaskiya tun ina yaro nake ganin ƙalubale a wajen dangi na haka. Haka kuma abokai, sabida ni na tashi a gidanmu kamar zan ce dai sisters na mata ne, ni ɗaya ne namiji a cikinsu. We are nine in number, mu tara ne, su takwas mata, ni ɗaya ne namiji a cikinsu. So mutane suna da wani ya ce kana abun mata, wani ya ce kana kaza, wani ya ce kana kaza. And har ya kai mama na ranta na ɓaci, tana magana ba ta so da irin haka. Haka dai aka tashi ana rayuwa.
Kuma kai ka san baka yin abun matan.
Sosai, na san is my nature.
Amma ya kake ji idan wasu na gaya ma haka?
Yana min zafi a raina sosai.
To a ɓangaren abokai, wane ƙalubale ka fuskanta?
Zalunci.
Kamar ya?
Kaman kana abokantaka da mutum sai ya shiga jikinka kuma ya cuce ka. Lokacin da kake neman taimako ba zai taimake ka ba, sai lokacin da yake ganin kaman ka zama wani sai kuma ya nemi zai dawo cikin rayuwarka.
Kai wanne ne ya faru da kai?
Zalunci.
Ta yaya?
Akwai wani friend ɗina. Muna makaranta, mun yi JS1 daga boarding school ne, from JS1 to SS3. So to a makaranta haka muke. In bayi da abu ma at least zai iya zuwa a gidanmu in an bani Ya zo ya karɓa, in ya zo loka na da ko yana da abu ko bayi da shi zai ɗauka. So har muka zo muka gama makaranta, muka zo unguwar mu ɗaya da shi, muna rayuwa dai, ana rayuwa, ana rayuwa. Aka zo wani abu ya faru a gidansu dai. Duk rayuwar da muka yi da shi ya manta cewa halin nan wannan zai iya yi ko kuma ba zai iya yi ba. Akwai wani abun da ya faru da dai sirri ne. Ya manta da wannan zaman tare da muka yi ni da shi ɗin. Ya betray.
Amma lokacin gudun ka yayi ko ka me ma?
Ni ne raina ma ya ɓaci na ƙi abota.
Amma kana jin ba daɗi in ka tuno shi?
Gaskiya mun abin da ba zan taɓa manta da shi ba, so ba wai ina jin zafin rabuwa da shi ba. Ina dai jin zafin abin da ya mun.
Amma me kake kewa a abotarku ta ƙuruciya?
Gaskiya babu.
To yanzu kana aikinka a Kano, kakan ɗan taɓa soyayya ne?
A'a.
Amma ka taɓa yin soyayya?
So ɗaya.
Me ya faru to?
No, babba ce fa sosai mata.
A'a, ka so ka zama mijin Hajiya kenan.
Babba ce sosai, like ta gani da ni da sister na kamar wasa, ta ce tana so na, sai sister na tana ta dariya, ta ce za ta karɓi number na. Da ta karɓi number na tana chatting ma ni bana respond, har na zo na fara respond kuma at the end da hajiyan mu ta gani sai ta ce ba za ta yarda ba.
A Bauchin ne ko a Kano?
Ai Kano jakar gari ne, kowa karɓa take yi. Da mai ɗa'a da marar ɗa'a.
Kai wane rashin ɗa'an ka gano ana yi?
Abubuwa da yawa.
To me yasa baka je ka kai wa Hisba ƙorafi ba?
Kai wa Hisba ƙorafi? Ni ban fara aikin Allah ba tukunna. Su dai da suka fara sai su dinga sa ido a kai. Amma dai gyara suke yi kuma har yanzu wani gu na ɓarkewa.
Ina da ina ne suke ɓarkewa?
Na ga suna ana ɗeba matan da ba su da aure ne ko mene da wanda suke zaman kansu kuma har yanzu akwai.
Amma fa a TikTok ana ta raɗe-raɗin cewa kana nan kana so ka yi wa MJ Talent mahangurɓa, za ka ƙwace masa budurwarsa upcoming actress.
Wai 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 wai. Wannan taɗi ne kawai.
Amma an ce ai ta ce tana son ka.
Mm-mm. Mata sharri.
Kai to baka son ta?
Shi we are just a friend kawai. Abokai ne.
To yanzu da za a ce ka zaɓi ɗaya a cikin 'yan matan TikTok, wa za ka ɗauka a ɗaura muku auren Hisba?
Gaskiya babu.
Saboda me?
Saboda ba su da kamun kai.
Yanzu duk ƙawayen naka na TikTok ba su da kamun kai?
Ai ba su. Ni ina ga ko za dan yi aure ba zan iya auren 'yar TikTok ba.
Me dalili?
Sabida an ce in za ka zaɓi mace, ka zaɓi mace mai addini saboda 'ya'yanka su yi alfahari. So, ko matan TikTok har ga Allah, sorry to say, duk macen da za ta yi rawa ba ta kunyan ido ko kuma wani abu. Ka ga da sake.
Ka fi so ka samu wata mumina mumina haka kenan.
Yauwa, 'yar ƙauye wanda bata san kanta ba.
Amma menene yake ci maka tuwo a ƙwarya a TikTok ɗin?
Gaskiya ni babu abin da yake damuna saboda ni ma ina iya nawa.
Kai me kake yi to?
Ina bidiyoyi na kawai daidai ne. Ni babu abin da yake ban haushi kuma babu abin da yake burge ni.
Amma lissafo mana abokananka a TikTok ɗin.
Akwai mata.
A'a, mu fara da mazan ne. Ai an ce a rijalu qawwamuna.
Alan nisa. Ya yi wuya. Lara.
Eh.
Akwai Lara Uzi. Akwai Prince Nuhu. Kamar shi kenan.
Ina ka baro magajin malam fa?
Wane ne shi?
To ƙawayenka fa?
Akwai Ruki, akwai Maryam, akwai Fati, akwai Aisha, akwai Rasho. Gaskiya iyayen amana na kenan.
Amma yanzu in za a baka dama, me za ka canja a TikTok?
Malaman da suke shiga su ce su suna wa'azi, kuma bayan sun san wajen iskanci ne.
Kana ganin su ja baya kenan?
Su ja baya mana. Su je masallaci wajen da ake wa'azi kenan. Amma TikTok ai wajen rawa ne.
Ku ba kwa son wa'azin? To ji nake so ake a musuluntar da shi.
Ban taɓa ji ana musuluntar da abu a haka ba.
Me kake so su gyara su malaman?
Idan za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, in za ka yi zagi, ka yi zagi, in za ka jona, ka yi rawa, ka jona. Shi ne kawai.
Kana ganin kamar ba su biyo hanyar da za ku ji wa'azinsa ba kenan?
Gaskiya. Da duk wanda zai ga kana abin da ba daidai ba, ya ce maka tsinanne ko kuma ya ce wannan tsinanne ne, ƙiri-ƙiri suke kai ka wuta.
Me haɗinka da Dida ne? Akan ga kakan kafe hotonta, kai mata waƙa, kai mata kaza.
Kawai tana burge ni ne, sabida ni ba ɗan Kano ba ne. Amma dalilin da yasa take burge ni, tana son, tana Kwankwasiyya.
Amma an ce ai bata san kana yi ba.
Wane? Ai ni kana burge ni ba lallai sai ka san ni ba. Zan iya haɗuwa da kai ma, ba zan taɓa nuna kana burge ni ba.
To amma kai menene haɗinka da ita Kwankwasiyyar nan?
Kawai ina son sa, ina son Kwankwasiyya.
Eh, me yasa?
Haka kawai nake son su.
A ce kai da baka da katin zaɓe a Kano.
Na zo na yi ai saboda ina son su.
Da yanzu nan gaba wane fata kake da shi a rayuwarka?
Buri ne yanzu yanzu ko kuma buri na a gaba? Da akwai burika da yawa.
Wai nan gaba. To lissafo mana.
Dai buri na na farko shine yanzu dai ni a cikin zuciya na abu ɗaya ne ya tsaya min a raina. Shine menene?
To amma fa an ce ka taɓa yaudarar ita Ruki.
Ruki fa friend ɗina ne tun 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 ba a san kai ba.
Tun bata san kanta ba.
Duka mu ma ba mu san kanmu ba.
Tun tana FPT ta. Baka faɗi fatan da kake da shi ba.
Fatan da nake da shi a dai kan Kano ne, ni fata na yanzu guda ɗaya ne.
Eh, a nan gaba. Eh.
Shine Allah ya bar wa Abba mulkinsa. Iya fata na kenan saboda ni yanzu abin da yake damuna a duniya kenan. Bayan haka babu bani da matsala ne.
Kenan kana goyon bayan Hizba su ci gaba da aikin Allah.
Insha Allahu. Amma Allah ya mana tsari da su.
Kai a TikTok ne baka so a ci aikin Allah koya?
A TikTok.
Amma me yasa lokacin da Malam Daura ya gayyaci 'yan TikTok kai baka je ba?
Lokacin dan tashi dan je sai mota ne ya samu matsala. Babu mai a ciki, an zuba min gishiri a tanki.
Amma me alaƙar ku da Murja?
Karfa asiri. Kawai ni fans ɗinta ne. Uwar ɗakina ne.
Akwai irin su 'yan gwagwarmaya da suke TikTok wanda za ga suna yawan yin kamfen ko kuma gangami na kishin arewa ko kaza. To su wane shawara za ka ba su?
Akan abubuwan da ke faruwa a arewa?
Eh, irin waɗanda
Su ci gaba. Na Allah ne, in Allah ya so yanzu yanzu sai a daina.